محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Imama a cikin Alkur'ani. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu mai bamu lokacinsa wajen fitar mana da gaskiyar al'amari da yi mana gamsasshen bayani, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Masha Allah. To masu kallon mu, da farko muna yi wa juna ta'aziyya na wannan ranaku na Sayyada Fatima ta Zahra salamullahi alaiha na wato shahadata. To ana biye da mu a zaman da ya gabata, malam ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi a sigogi ko kuma a yanayi, ko ban san ya zan kira ba dai siga ɗin da za mu takaita da shi, tunda shi ne kusan abin da malam ya amfani da shi, ma'ana sigogin da hadisi sakalaini suka zo a ruwaya, ma'ana siga daban-daban da aka rawaito shi wannan hadisi na sakalain, wanda manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin ma'ana abin da ya bar mana bayan a wafatinsa. To yau abin da za mu so mu ji daga malam shi, ita wannan sigogi da ta bambanta, me za mu iya fahimta daga cikin ita wannan ruwaya din? Amma kafin wannan za mu je hutun da muka saba zuwa na takaitaccen lokaci, insha Allah sai mu dawo mu ɗora. A biyu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafata malam, ga mu gare ka dangane da su wannan sigogi na hadisi sakalai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد، وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. Yan masu kallo, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina ji kamar inda dan uwa Malam Abdullahi ya riga ya gabatar wancan sati da wanda suka gabata, mun yi zance kan wannan sigogi na hadisi thaqalai.
Haka.
Inda yake cewa inni tarikun fikum thaqalani, inni taraktu fikum thaqalani, inni tarikun fikum khalifatain, inni tarikun fikumul khalifatain. Sigogi daban-daban da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin wannan lamari mai muhimmanci saboda goben al'umma da yanda al'umma za su yi rayuwa har ran da za su hadu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ranar kiyama.
Haka ne. Wato ranar kiyama.
Kada mai wannan al'umma su baude ga hanya wanda take siratul mustaqim.
Haka.
Hakikatan ina ji yau kamar sati 3 kenan wani danwa ya kira ya tambaya, na ce masa ya samu hankuri, za mu zo mu yi bayanin abin da wannan hadisi mai ya kunsa. To wannan ji daga yau za mu fara wannan Bayani.
Haka.
Da farko, abin da muke fahimta cikin wannan hadisi, a cikin sigogin wannan hadisi, shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasilci da Kur'ani da halayensa.
Eh, haka.
Ba da bata wani lokaci ba, idan muka koma cikin wannan littafi, Kitabu Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa na Qadi Iyad, na ji wannan littafi ma'arufi ne.
A wajen yan uwa Ahlus sunna da Haka ne.
Eh, sosai. Sosai ba sosai. Na ji wannan bugu na Darul Kutub Ilmiya, wannan yake da zaili na Muzilul Khafa an Alfadhi Shifa.
Haka.
Idan muka zo juzi'i na biyu, shafi na 121, za mu samu yana wannan bayani inda yake cewa game da abin da ya faru a lokacin da ma'aiki zai bar duniya, zai wasilci, ya ce a kawo ya rubuta ma mutane.
To, sanda yake kan gadon rashin lafiya.
Hassan yake gadon rashin lahiya, zai sallama rayyaba Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan yake bayani, shi khalifa na biyu Umar bin Khattab da ya hana ma'aiki wannan rubutun, ya ce hasbuna kitabullah. Malumman suna sun shiga cikin dimauta, ya za a yi wannan magana ya yi? Sai sa aka ta kawo tawili. Wasu suka ce sabili da ya tausaya ma annabi ne, annabi na cikin magaga, aka daidai tawili dai.
Yadda da za a yi tabririnsa.
Saboda mugun Yani mummunan magana ne.
Subhanallah.
Akwai inda yake nasabta zuwa hauka ma zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki ya fita cikin hankalinsa, saboda shi ba mu bukatan wannan rubutun.
Inna lillahi wa inna ilaihi Subhanallah. Subhanallah.
Suka je kawo ta'awili kamar suna cikin zuciyansa cewa ga abin da yake nufi, yana tsoron munafukai ne kada mu su yi suka cikin abin da ma'aiki zai rubuta. Maulana, ga
An dai tabriri dai, ana ta ƙoƙarin a wanke abin.
a dai rufe wannan Ciki, subhanallah, sai yake so ya nuna cewa ba bukatan wannan abin cikin abin da suke fada, cewa wannan abin da ma'aiki zai rubuta ma ba bukatansa, sabili da me? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya riga ya cika mana addini.
Shikenan.
Kaga wannan fil haqiqa wallahi wannan cimma ma'aiki zarafi ne.
Kusan kamar ana nufin zai kara abin da ya shafi kila ko san rayuwa, iyaz billah.
Eh, yani zai Kamar yadda suke tawili cewa Umar shi ya ji tsoro ne kan ma'aiki ya farata ma al'umma wani abin da ba su iyawa.
Tunda addini ya cika.
Yana cikin zuciyar ma'aiki ne.
That's it.
Eh. Nan cikin tawilin da suke wo, saboda mai Allah ya riga ya cika addininsa, kuma ma'aiki ya riga ya ce wa qawlu usikum bi kitabillahi wa itrati, ina muku wasilci da mai littafin Allah da iyalan gidana.
Ma'ana cikin littafin ya zo.
Eh, cikin wannan littafin.
Sai dai ba nuna masu kallo matanin ba.
Eh, to Ga matanin gashi nan, usikum bi kitabillah wa itrati. Hannan yake ce wa qawlu Umar hasbuna kitabullah, ya zo da yana bayani. Na ji shafi na 121, na ji wannan littafin da yake
Ga ɗaliban addini wanda za su bincika.
Eh, Maulana, hakikatan wannan ta'wili da ake yi cima ma'aiki zarafi ne. Yani idan Allah ya cika addininsa, shi dai manzon Allah abin da yake son ya rubuta bai da wani amfani. Duka fa don a kare mai zancen da Umar ya yi ne.
A lokaci guda an fada an yi karo da ayan Qur'ani da take cewa Ma yantiqu anil hawa.
An yi karo da ayan Qur'ani. In huwa illa wahyun yuha. Ma atakum ar-rasul fakhuzuhu.
Kowane iri ne.
Ati'u Allah wa ati'u ar-rasul mutlaq, Allah bai kayyade ba.
A komai
Komai, cewa manzon Allah yana cikin magagen mutuwa ko me bai da lahiya, kada ku ci maganansa, kada ya zo ya faranta muku wani abin da yake ba ku iyawa. To a cikin nan, cikin tawilin, ai manzon Allah ya riga ya ce usikum bi kitabillahi wa itrati. To nan abin tambaya, shin an ji wasilcin ma'aiki akan itiransa? Nan abin da muke fahimta, wannan malamin in shi bai fahimta, abin da yake son ya ce ma al'umma ne cewa Allah ya hada komai. Da farko Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na biyu ma'aiki ya ce usikum bi kitabillahi wa itrati. Yani wurin wa za mu koma? Littafin Allah
da iyalan gidansa.
Da iyalan gidansa. Shin an koma?
Ba a koma ba.
Amma duka dai Wurin mai a yi tawilin wannan mummunan zancen da aka yi ne. Wannan na farko kenan. Na biyu, wannan littafi Shawahid Tanzil liqawaid tafsil fi al-ayat an-nazila fi ahli al-bayt salawatullahi wa salamu alaihim na al-Hakim al-Hasakani. Na'am. Wannan bugu Majma Ihya'i Thaqafa al-Islamiyya.
Haka.
Juzi'i na farko, shafi na 227. Shi ma da ya zo yana bayanin wannan
abin da ya shafi hadisin Sakalain.
abin da Ya shafi hadisi Sakalain da Imamu Ali da Hassan da Hussein, da yake bayanin wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum.
Haka.
Yake cewa fa nazalat fi Ali wal Hasan wal Husain wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam usikum bi kitabillahi wa ahli baiti. Ina muku wasilci da littafin Allah da me da alayena.
Ita ma wata siga ce wannan da.
Eh, wata sigance daban. Dukan dai wasilcin ne annabi yake ma al'umma. Inni sa'altu Allah alla yufarriqa bainahuma hatta yuriduhuma alayya al-hawda fa'atani dhalika. Annabi ya ce kuma na roki Allah subhanahu wa ta'ala kada ya rarrabe tsakanin mai Qur'ani da mai da alayena hatta mai ya hada ni da sunna akan tafkin nan na Kautsar. Sai kuma Allah ya bani wannan.
Na ranar tashin kiyama.
Eh, ran tashin kiyama a can za mu hadu, kuma zan tambayi al'umma kamar yadda zai zo, me kuka yi da na bar muku mai Qur'ani da alayena? Wannan masdari na biyu kenan.
Haka.
Bayan haka, wannan za mu takaita kamar yadda lokacin da muka zo za mu koma bayani kan hadisi thakalai, muka ce dukkan shahidi da za mu kawo za mu ta takaitawa ne. Sabili da kowane siga muka ce za mu ta kawo masdarai da yawa, ina ji za mu kai shekara 2 ko 3 ba za mu hada wannan bayanin hadisi thakalaini ba. Bayan haka, Malam Abdullah, cikin abin da muke fahimta cikin wannan hadisan shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da hujja kan kowa. Wallahi ran tashin kiyama mutum kayi kaɗan, hususan zamanin ga, ka ce ma annabi ka sani ba. Na'am, kakanni da suka shuɗe ba su sani ba, aka rufe musu gaskiya, hisabinsu daban.
Amma dai a wannan zamani alwilaya ita kanta ta isa hujja akan mutane.
a na Sosai. Wa thaniyan, su wanda suka yi zamani da annabi ba abin da za su ce ma annabi ran tashin kiyama.
Za su zama hujja ga mutane.
Bale su zama hujja ga mutane, barakallah. Su da kansu suna da magana. Duk wanda bai ji wasalcin annabi ba a cikinsu yana da zance da annabi ran tashin kiyama. Akan haka duka wannan muke nanatawa, za ka fahimci bayanin ma'aiki kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da wasu littattafai. Annabi yake ce za zo min da wasu mutane ran tashin kiyama, na san su, sun sani.
Ma'ana sun zauna tare da shi.
Sosai, sai a sha shamaki tsakanina da su.
Wa iyazu billah.
San ce zuwa ina sha ce zuwa ga wuta. Me suka yi? Baka sa abin da suka yi bayan ka ba.
Lallai wannan hadisin ya shahara.
Sosai.
An daɗe ana karanta shi.
Sosai. Sabili da me? Kamar yadda za mu kawo, annabi ya tabbatar da hujja kan kowa. Har ma wani lokaci tambaya yake, kun fahimci, kun shaida na isar? Su ce na'am. Wannan
Bayan shaidan mala'iku ga shaidan mutane.
Ga shaidan mutane. Tarihul Yaqubi, juzi'i na biyu, wannan mujalladi ɗaya ne amma juzi'i biyu ne.
A haɗe.
A haɗe. Shafi na 76. Mun yi zance wannan zancen mun yi inna annabi ya saya a gun ruwan nan na Zamzam. Ya yi ma ƙarshen hajjin da ya yi ma al'umma wasilci, ya musu nasi'a, ya ce kada ku koma bayana kahurai, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku tausaya ma mata. Ya yi hutuba mai tsawo. A cikin hutuban da annabi ya yi, shi ke cewa thumma qala la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku koma mai bayana mai kahurai. Ali inna yake cewa inni kad khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, la tarji'u ba'di kuffaran mudillin yamliku ba'dukum riqaba ba'd.
Wannan siga ya zo cikin littattafan hadisi wani ke yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kamar rayuwar jahiliya, a koma kahurai, ana tucen juna, ba tausaya ma juna.
Kamar rayuwar jahiliya kenan. Ana yaƙe-yaƙe, ana kisan gilla.
Sallallahu alaika ya Abu Zahra. Sai annabi mai zai ma al'umma bayani cewa idan ba ku son ku koma bayana kahurai masu batar da mutane, to zan bar muku abu
Salli ala Muhammad wa ali. Eh. Eh. Wanda zai shiryar da ku.
wannan me zai kiyaye ku ga barin wannan hatari.
Eh.
Shi ce inni kad khallaftu fikum, cewa ni hakikan na bari a cikin ku me ma in A sosai.
Ma'ana na halifantar muku ma. Ba wai ya bari kawai ba. A'a, su zama.
Ahsan, na khalifantar muku kamar yadda za mu zo mu yi bayani.
Eh.
Siga na wanne ya fito da khalifanci karara.
Gaskiya ne.
Ma in tamassaktum bihi lan tadillu, ba za ku bata ba tutur. Shi ce kitab Allah wa itrati ahli baiti.
Haka.
Bayan annabi yayi wannan,
Eh.
sai bai isu da wannan ba, shi tambaya ala hal ballagtu, shin na isar, na gaya muku, na bar muku mai littafin Allah da alayena?
Eh. Eh.
Sai suka ce qalu na'am, eh kai ka isar. Sai Allah annabi ya ce Allahumma shahad,
Haka. Hayyan la yamut.
eh Allah ka shaida.
In su ba sa nan Allah ya shaida yanzu yana.
To wayan garin tashin kiyama sun yi su ce ma annabi haka ka wuce ka bar mu, ka ce mu je mu yi saki, mu je sakifa mu yi abin da za mu yi. Sun ansa nan haji ne fa, hajjatul wada'a ne nan annabi ya wannan bayani.
Yanzu. Eh.
Kun shaida cewa na isar? Suka ce eh.
Eh.
Ya ce to Allah ka shaida.
Ran tashin kiyama wannan lokacin za a sake dawo musu da shi. Su gani.
Nan kake fahimta walillahi alhujjatul baligha. Ba wanne ya ga gobe ran tashin kiyama cikin wayannan mutane ya ce annabi haka ka wuce ka bar mu,
Barantana 'yan baya yanzu su samu hujja.
balle yanzu bayanin da ake yi.
To, mun gode Allah.
Eh, haka halwa yau ana Abdullah, idan muka koma cikin sawa'iqul muhriqa,
Da muka fahimci wannan. Eh.
الصواعق المحرقة على أهل الرفض والضلال والزندقة،
To.
na Ibn al-Hajar al-Haitami, wannan bugu Darul Watan, juzi'i na biyu, wannan mujalladi ɗaya ne, juzi'i biyu ke ciki kowane mujalladin, shafi na 368.
Eh. Haka. Haka. Na'am.
وفي رواية أنه صلى الله عليه وآله قال في مرض موته: أيها الناس، يوشك أن أقبض قبضا سريعا فينطلق بي، وقد قدمت إليكم القول معذرة إليكم، ألا إني مخلف فيكم كتاب ربي عز وجل وعترتي أهل بيتي. ثم أخذ بيد علي فرفعها فقال: هذا علي مع القرآن والقرآن مع علي، لا يفترقان حتى يرد علي الحوض،
Eh. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala
فأسألهما ما خلفت فيهما.
Muhammad.
Cikin wannan siga da Haitami ya kawo, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya fada a lokacin da mai cikin jinyan da yake na mutuwa, yani da bai da lafiya, lokacin da yake cikin ciwo na mutuwa, sai ya ce ya ku mutane, kamar yadda ya zo wani shiga lokacin da annabi zai zo zai wannan zance, an cika ka'in da nayin ana gun annabi, an cika gidan annabi.
Eh. To. Eh. To. Eh.
Sai ya ce ya ku mutane, ya kusanto me a karɓi raina,
Allah sarki.
ba da jimawa ba wannan abin zai faru kuma da sauri.
Eh.
Shi mai za shuɗe da ni? Wato annabi duka wannan yana nuna cewa zai koma zuwa ga Allah, yana ban kwana.
Yana ban kwana dai. Eh.
Sai ce amma na kaddamar muku da zance uzuri zuwa gare ku, yani wani bai da hanzari.
Eh. Allah sarki. Eh. Amma bai ji a baya ba to yanzu dai kam ya ji.
To annabi mai kai shi ce ala inni mukhallifun fikum kitaba rabbi azza wa jalla wa itrati ahla bait. Akan haka wanda suka yi zamani da annabi ba su da wani hanzari.
Eh.
Annabi ya ce qaddamtu ilaikum alqawla ma'dhiratan ilaikum. Gobe kan wani ya zo ya ce ni Abu Zahra haka na bar al'umma sagaga.
Abin da ake tuhumansa yanzu da shi.
Barakallah, wallahi abin da ake tuhuma annabi kenan.
Allah sarki.
Wa haka ya bar al'umma?
Sai wanda suka zo bayansa ne su suka ƙoƙarin barin waɗanda za su ji al'umma.
Ahsant. Wato kamar su sun fi annabi son addini.
Da al'umma.
Kaga wannan zancen, ina mamaki wayannan maluma suna karanta, suna rubuta wannan abin, kuma suna karantawa, amma ka zo ka ji wani tabargazan da suke yi cikin addini.
Ba aiki da shi.
Ba aiki da shi. Su suka sa al'umma cikin wannan dimauta.
Ya billah.
Annabi ya ce me na kaddabar muku da zance uzuri, ba wanda zai gobe zai ce min baka faɗi ba. Wannan sawa'iqul muhriqa.
Haka.
Har wa yau idan muka zo cikin wannan littafi Samtun Nujumul Awali fi Anba'il Awa'il wat Tawali na Abdulmalik bin Hussein bin Abdulmalik Shafi'i al-Asimi al-Makki, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, juz'i na 3, shafi na 63. Shi ma ya kawo wannan hadisi da Haitami ya kawo, ya ce ayyuhan nas yushaku an uqbad qabdan sari'an fayuntalaq bi wa qad qaddamtu ilaykum alqawla ma'dhiratan ilaykum ala inni mukhallifun fikum athqalain kitab Allah azza wa jalla wa itrati ahla baiti. Kaji da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na kaddabar muku da zance mai uzuri zuwa gare ku. Bayan haka sai mai annabi yayi gaban kowa, Sai ya cire hannun Imamu Ali sama, ya ce hadha Ali, hadha Aliyun ma'al Qur'an wal Qur'ani ma Ali.
Haka.
Toron tashin kiyama wa zai ce ma annabi ai ba mu sani ba? Da masu tawili wai Imamu Ali bai zama khalifa ba, wasu daga cikin sahabbai sun ce shi yaro ne, wani shi ne.
Annabi bai san shi yaro ne.
Ahsant, barakallah. Sai sa ran tashin kiyama wannan uzurin duka ka ba annabi ba uzuri ba ne.
Gaskiya.
Annabi mai ya kaddamar da hujja, ba wanda zai sai wannan zance ran tashin kiyama. Wannan cikin abinda wannan sigogi na hadisi thaqalai, wasu ciki abinda muke fahimta wasilci da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da farko, sa'an nan hujja da ya cikar da shi mai akan al'umma. Ba wanda zai zo mai ran tashin kiyama ya ce ma annabi ai ba mu sani ba ne kaza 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 kaza.
Ne gashi na har yanzu a rubuce cikin
Gashi har yanzu yana rubuce.
Da haddin tawatur kuma.
Bayan haka har wa yau annabi mai yana son ya shaida ma al'umma cewa mai ya isar da wannan zancen. Wani lokaci annabi tambaya ma yake yi, kamar da ya ce ala hal ballagtu, suka ce Allahumma na'am, ya ce Allahumma shahad, ko suka ce na'am, ya ce Allahumma shahad. Wani shi ya tambaye su fama antum qa'ilun, me za ku fada idan aka sayar da ni da koran tashin kiyama? Kun ce haka na barku. Wannan idan muka koma cikin Jawahir al-Aqdain, Jawahir al-Aqdain fi Fadl al-Sharafain.
Haka.
Na'am. Na Samhudi, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, a shafi na 237. Inda yake cewa an Dumrat al-Aslami qala kaza kaza, har inda yake cewa amma ba'du ayyuhan nas fa inni maqbudun ushaku an ud'a fa ujib fama antum qa'ilun. Yace ya ku mutane, a sannu za karɓi raina.
Allah sarki.
Ko a sannu za yi kira, kuma zan hansa kira, me za ku fada? Qalu nashhadu annaka ballagta wa nasahta wa addaita.
Su mutanen suke
Eh, mun shaida cewa mai ka isar.
Ko in ce sahabbai.
Eh, sahabbai, ka isar da mai manzancin Allah, kai nasiha. Qala, bayan da suka yi wannan suka shaida, shi ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Hakika ni mai bari ne a cikin ku mai abinda kuka yi riko da shi Ba za ku bace ba a tutur kitab Allah wa itrati ahla baiti, littafin Allah mai da alayena.
Har abada ba za
Hal abada. Ka gani, sun shaida. Annabi ya tambaye su, me za ku fada? Ka ran tashin kiyama wani bai ce ma annabi bai fada ba.
Gaskiya.
Don ya tambaye su, me za ku fada? Suka ce za mu ce ka isar, ka me, ka yi nasiha. Shi ce to gashi.
Abin da zai bi tafiya ba ne.
Ga abin da zan bari. To yanzu wa ke da me zai wa zai ce ma annabi ran tashin kiyama ka bar al'umma sa gaga?
Ina haka.
Har wa yau a cikin Siratul Halabiyya.
Na'am.
Siratul Halabiyya هو الكتاب المسمى إنسان العيون في سيرة الأمين المأمون. Wannan bugu na Darul Kutub al-Ilmiya na Allama Abil Farad Nuruddin Ali bin Ibrahim bin Ahmad al-Halabi Shafi'i. A juz'i na ƙarshe, mujalladi na 3, shi ma ya kawo irin wannan inna annabi sallallahu alaihi duka nan shi ma yana zance ne cikin Hajjatul Wada. Yani kowane bugu kake da shi na Sirar Halabiya, in ka je cikin wannan unwani ta ƙarshen wannan littafi zaka ga wannan zantuttukan. Yake cewa: ayyuhan nas, innama ana basharun mithlukum, yushaku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib. فقال وفي لفظ أي وفي لفظ في الطبراني فقال: يا أيها الناس، إني قد نبأني كذا كذا. Saboda kanancin lokaci, yace: wa inni la adhunnu an yushaku an ud'a fa ujib, wa inni mas'ulun wa innakum mas'ulun, fama antum qa'ilun. Annabi ya ce za a yi kira kuma zan ansa kira. Ni abin tambaya ne, ko kuma me abin tambaya ne. Allah zai tambaye ni ka isar, kuma me abin tambaya ne. Fama antum qa'ilun, idan aka tambaye ku me za ku fada?
In an tambaye su bisa manzon rahama.
Zuba cewa me na isar ko ban isar ba. Ran tashin kiyama me za ku fada?
ba da Amsa?
Qalu nashhadu annaka qad ballagta wajahadta wajahidta wa nasahta, fajazaka Allahu khaira. فقال صلى الله عليه وآله: أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن جنته حق كذا كذا؟ هل يكن إندك ثم حض على التمسك بكتاب الله ووصى بأهل بيته.
Allah sarki.
أي فقال: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. Kaga annabi ya tabbatar da hujjana, sun shaida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Aka tambaye su ranta, annabi ya ce ban bar muku littafin Allah? In ka zo ka ce wai kun manta da yanda in ke sallah, sai ya ce ban bar muku Ali ba? Ya ce muku Ali ma al-Qur'an wal Qur'an ma Ali ba?
Shikenan. Sai tunasar da sun manta.
Sai tunasar da shi. Da rasuwan manzon Allah, malam, shekara 30 sahabbai sun manta da sallan manzon Allah kamar yadda muka yi bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da Imamu Ali ya yi, suka ce Imamu Ali ya tuna musu da sallan ma'aiki.
Ko me ya kawo haka?
To kwanukan da suka wuce ba su yi sallah bayan Imamu Ali ba, ya suke sallah?
Shekara 30 kawai.
Shekara 30 kawai.
To na ga mu yanzu shekara 1000 da wani abu.
To.
Kusan 1500 yanzu, 1500.
Da dari ke da 500 takriban muke dosa.
Haka.
Da yanzu muna da 400 kenan da 38.
Saura 60 da wani abu.
Eh, me za fada? Suka ce wallahi annabi mun manta da sallanka saboda fitinan da ya tashi. Shi ce ban bar Ali ba?
Shikenan.
Lokacin ba Alin ne? Ba ku ji na ce Aliyun ma alquran wa Qur'an ma Ali ba?
Me yasa To, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu je littafi na gaba ko kuma hujja ta gaba da muke ba masu kallo, za mu dan je hutu na takaitaccen lokaci insha Allah. Masu kallon mu, a biyo mu da wannan sabon insha Allah.